Jawo ɓatancin shi shine kamar matsalar gratuity. Domin gratuity wani fanni ne na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ma'aikaci, wanda in yayi aiki abin da yake so a bashi haƙƙi ne na wannan ƙa'ida da an kai ta in ya aji aiki a haɗa kuɗi ne na ajiya da yayi a bashi. To kaga rashin biyan su wannan rashin biyan gratuity sai ya jawo wata dama wadda yau in aka yi mistake guda na biyan pension na wata, to wancan baƙin cikin ka tasowa sai ya rufe wanga na wanga watan, sai wanga watan da zaka tunanin cewa kamar yanzu ne abun ya same ka. In an yi shekara 2 ba a biya ka ba, sai ka ji kamar yanzu ma abun ya faru ga zahi da kake ji. To rashin biyan fensho dama dai shi saba ma ka'ida ce ta aikin gwamnati, shi kan shiga shugabanni, saboda pension salary ne, shi kuma salary life ne, rayuwa ce wadda yake duk sadda kaka aiki in ana baka haƙƙinka za ka ji daɗin zuwa aikin. To in aka kai ƙarshe kuma ka aje aiki, to abin da a sakamakon ka pension, shi pension life life, ba za a kasa biyan ka ba pension sai da Allah ya anshi rayuwarka. Ga ƙa'idar ma'aikaci kenan, domin cin amfaninka da an ka yi ta shekarun nan 35, dama sakamakon su benefit ɗinka shine wannan pension ɗin. Shi kuma gratuity in an ka baka shi, shine zai amfanar da rayuwarka ta waɗannan shekaru, kamar ɗan kasuwa da ya fara tun daga ƙarami har ya kai babba, to shi kaga ba a binciken abin da ya aje. Haka ɗan fensho ba a magana ta abin da ya aje, sai dai abin da gratuity ne ya tanadan mai. Shi kuma gratuity ɗin nan haƙƙin shi ne, domin kamar ajiya ce, ba shi ba da aka gwamnati ba ta ba kyauta, sai ka mata aiki ta ka baka. Saboda haka abin da amfanin gwamnati ga ko talaka shine abin da a haƙƙin al'umma gaba ɗaya. Ita gwamnati yana cikin kundin mulkin ƙasa, yana cikin kundin mulkin kowace gwamnati ta ba mai haƙƙi haƙƙi ne, duk da ku wanda bai san abin da aka faɗi biro ba ga aikin gwamnati. Saboda haka wajibi ne shi biyan fensho, in ka ga ba a yi shi ba, mu yan fenshon mu damu, don yanzu an kai minzalin da ko magani bai iya sai ma pension ɗin da aka baka. To saboda yanzu in ka diba za ka ga mutum na ansar 3,000 ga wata. Kaga in ga tunani mai 3,000, kai kan kanka albarka azumi ma in an ka shiga cikin wada cikin daraja azumi, to za ka ji cewa dubu nawa nawa kaka iya ɗauka aljihunka lokacin da ake jin yunwa kana tausaya ma al'umma. To lokacin za ka ji komi in kana da shi ma, in Allah ya ma zuciya kyauta, sai ka ji in duk Allah ya baka dukiya za ka ba wanda ka azumi, kuma za ka ba har wanda bai azumi, saboda tausayawa ta shi ainihin addinin ka da Allah ya yi ma tausayi.
Ranka in mu koma ga maganar gratuity ɗin nan.
To masha Allah.
Tsawon shekara nawa yanzu suka rage a biya gratuity gaba ɗaya?
Da ba shekara nawa sun ka rage ba, shekara nawa abba a biya gratuity ba, shi a tambaya.
Eh, shi a tambaya.
Wato biyan gratuity Zamfara a state yanzu muna cikin shekara ta 2016, shi 2016 kenan, wanda yake 2016 nan da aka magana ana around August, July, August.
Ba amma buge shekarar.
Ba a ma buge shekarar ba, wanda yake kuma mun samu cikas, biyan ya dan tsaya. So kaga a state yanzu kusan in ka ɗauko za ka ga shekaru an kusa shekara guda ba a biya gratuity ba.
Yanzu ranka ɗaya, kana son ka ce min akwai wanda ya shekara 7 da aji aiki?
Wai shine nika son in faɗa ma, ita kuma Local Government Pension Commission, waɗanda suka hito daga local government LEA da sauransu, kaga suna under Local Government Pension Commission. To wannan su kuma ana 2012 ake stroke 11, domin stroke 11 abin da ya sa ni ce akwai left over can waɗanda ba a biya 'yan 2011 ba. Wasu ma abin da ya sa ba a iya gane ko kuma aka ɗauka ba a biya su ko kuma aka ɗauka kawai ba su, akasari sun mutu, magada ɗaya ne kuma magadan wasu sun mutu. To saboda haka wanda ya mutu, in magadi ne ya mutu, shi kuwa zai zakuwa wurin biɗa fayil ɗi ne. Kaga sai a ɗauka cewa tunda ba a jiyan ana jin ana complain ɗin ɗan 2011 2011, to sai a yi ta magana ɗan 2012. Mu ko da muka sani, mu mun tabbatar da akwai ɗan 2011 ba a biya shi gratuity ba.
An yi sauyin gwamnati a jihar Zamfara, ƙasa ga kwanaki 20 aka yi sa ran sabon gwamnati za ta karɓi ragamar wannan jiha. A matsayinka na comrade na shugaban ƙungiyar masu tsoffin ma'aikata na gwamnatin tarayya reshen jihar Zamfara suke
Gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi.
Da ƙananan hukumomi da suke karɓar fensho dan abun haƙƙinsu na sallama da suka ba aiki. Ka yi ta.
Fata kamar yadda duk sadda ka ga mutum ya hito biɗa al'umma, har ka ji yana yawan magana wasu bayan Allah daga cikin al'ummar da yake so su goya mai baya, to yana da tausayi kansu, kuma yana da masaniya kansu, kuma yana da damuwa kansu. To kuma shi nuna cewa ma akwai tausayi wani abu ne ma na daban, saboda shi His Excellency Dauda, mun san irin abubuwan da na farko dai Dauda ba ɗan siyasa ba ne, Allah ya kaddarce shi da faɗa ma siyasa. So saboda haka na san in Allah ya so ba za mu sa ran ya ƙarya ba. Kuma na tabbatar da cewa shi Dauda dattijo ne, domin baka taba ji Gusau tun da Allah ya rayuwa ta tun ni tun ana sa shi motar bus ta makaranta ta masaka, bus din Zamfara Textile ana ɗauka ta zuwa makaranta, ni san shi. So saboda haka tun da Allah ya rayuwa ta ban taba jin ana cewa an yi gardama da shi ba ko kuma ana wani abu wanda ba daidai da shi ba. Kuma finally shi Dauda mutum ne wanda muka sa ran uwaye ne yana kulanye da su kuma suna ga zuciya ta. Shi yasa kuka ji duk sanda ya tafi wurin campaign, mu ba mu sani ba, amma sai mu ji an bato batun yan pension, sai mu yi ta mamaki mu ce shin wai shi wurin campaign ɗi ne ba mu taɓa jin ma wanda ka campaign yana magana yan pension ba, dan ba ruwan su ma da mu. Amma shi sai mu ji ko shi ya buɗe baki sai ya ce irin yan pension uwaye da a cikin wani hali, shin me ya sa a riƙe kuɗinsu ba a biya su haƙoƙinsu ba? Har ya kai da kai ne ma zo yana bayyana cewa ma akwai wasu kuɗi waɗanda mu ba mu ko san an ɗauke su ko akwai su ko babu su ma ba mu sani ba, waɗanda ni na ji da kunnuwa na yana bayanin akwai 3 biliyan waɗanda yake son ya binciki ina an kai da waɗannan 3 biliyan na 'yan pension. Yau a ce akwai 3 biliyan a jihar Zamfara ƙasa da ni da nake neman ko 1 biliyan a ba 'yan pension, state and local government a raba musu 1 billion 500 million, a ce an ba local government an ba state, mu rage tension. To sai mu ji cewa akwai 3 billion. To ai kaga abun akwai tambaya ne, ba abu ba ne wanda za ka yi farin ciki a ce shugabanni sun mance da waɗanda sun ka karantar da su, sun mance da waɗanda sun ka liƙa musu magani aidin da sauransu. Duk wanda a cikin aikin gwamnati yanzu, kowaye shi, ya san cewa duk mai shekara 35 da aikin gwamnati, ya shekara 3 ko shekara 5 da aji aiki, ya karantar da shi, ko kuma akwai aikin da ya mai wanda ya amfani rayuwa ta da shi yake makaranta. So kaga waɗannan matsaloli ne waɗanda idan Dauda an yi ya faɗi irin waɗannan matsaloli, ni ba zan yi mamaki ne ba, saboda mi na san abubuwan da in ban san Dauda ba ta matsayi ne na lokacin da yake aiki ne, to na san matsayin mahaifin shi da muka zama partners tsakankanin aiki, tsakanin aiki na da nashi na masaka, domin ni na hito daga ma'aikatar kashe gobara. Saboda haka duk abin da ya shahi security, na abin da ya shahi jin daɗin masaka da machinery, duk inda abin da ya shahi safe life and property, ina da hannu ciki. Saboda haka na san cewa insha Allahu Dauda muna sa marai ga abin da muke tsammani ya maye abin da ba mai tunani game da matsalar mutane da na aji aiki, insha Allahu.
Muna da yaƙinin Allah ya so ya yarda zai ci karo da wannan faifan bidiyo da ake naɗa naka a halin yanzu da yardar Allah da sauran ƙorafe-ƙorafen sauran jama'a a jihar Zamfara. A ƙarshe, wane kira ne gare ka ga su waɗannan tsaffin ma'aikata, tun da jihar nan kowa ya ji ya yi ta faɗi akwai abubuwa irin waɗanda ka faɗi, tone-tone yanzu haka ake zaƙulo su domin a karɓar ma jama'a haƙƙinsu. Ma'aikata duk inda ƙungiyoyin ma'aikata na tsaffin ma'aikata sun riga sun hasala, zuciyarsu ta kai inda ta kai. Wane kira za ka yi ga al'umma na a yi mishi fatan alheri har Allah ya sa ya cimma nasarar da yake so ya cimma?
Allah ya sani tun kafin a ta zaɓe, ƙungiyar masu karɓar fensho ta hito ta kira ga gwamnatin da ka ci, ta yi kira ga ɗan takarar da ka takarar siyasa na su ci zaɓe, na a zaɓe su gwamna ko a zaɓe ka sanata ko a zaɓe ka da wani irin matsayin da suke bi 'yan siyasa. Mu fatan mu dama ita ce gwamnati duk wadda Allah ya ba gwamnati ya ji tsoron Allah. 'Yan fenshon kullum abin da a gurin su zama lahiya da ci gaban ƙasa, ba kullum a yi ta turka-turka ba, saboda mu an ce a yi turka-turka mu aka kayawa, saboda duk wanda ya gaji to da zarar wata lalura ta taso shi ya fi kowa zama cikin wahala. Saboda haka gwamnatin Zamfara wadda Allah ya bayar ga halin yanzu, ai da dadewa kowa abin da yake fata a gyara kaya. To dama in an ce ma gyara kayanka ba sauke mu raba an ka ce ma ba. Duk sadda shugaba ya ji ana cewa An yi laihi wuri kaza ko kuma akwai gyarawa wuri kaza. To kamar mu abin da Allah aje mu matsayin mu na elders wanda yake tsahi wanda mun ka aje aiki kuma muka yi shekara muka yi sabin din al'umma shekara 35 cikin mutunci. To ashe ko koda za ka biɗi magani, an ce ka biɗa ga tsohon zuma, idan za ka haɗa shi biɗo tsohon zuma. To saboda haka duk wani abin da ake magana yanzu, ni ba abin da nake wa gwamnatin jihar Zamfara da ainihin 'yan fensho ille su ci gaba da haƙuri, kuma jajirce ma gwamnati addu'a cewa Allah shi kawo zama lahiya, domin babu abin da ɗan fenshon ka biɗa ille an bashi fensho, an ka bashi fensho, an ka bashi gratuity, ya koma gida ya biɗa abin da ya ci. Wani cikin mu ya ƙware wurin noma, amma saboda talauci da haƙi ne ma da ya shekara 35, abokin da suka tashi tare ya tsere mai wurin sana'a, ya tsere mai wurin kasuwanci, wurin noma ya tsere mai. Shi ko jira ya kai sayar da waga 35 ɗin ta ƙare kamar zakka ne, a yadda ita a miƙa mai zakkakka da abubuwan da aka cira gashi nan. To har yau an kai minzalin da ɗan fensho ba ma yau batun gratuity ya kai ba, fensho ya ka biɗa ma kuma yana son ya gagara. In ka diba yanzu 'yan fenshon suna cikin wata 3 daga March, April, yanzu muna cikin mi, muna May. To kaga in ka hada muna cikin yau muna 9 ga wata, kaga ko lissafi za ka yi na sabon aiki yau an doke ka ka kwana 9, abin da aka tunani 25 ga wata in ta yi za a kilan baka fara baka albashi. To dan pension yanzu suna cikin wata na 3 ba a biya su pension ba. State yanzu abin da ake ciki watan su na 3 suke ciki, March, April ba a biya su ba, ga May ya shigo. Local government suna cikin wata na biyu, domin an biya su April, an biya su March cikin wancan sati da wuce shigowar wanga wata. Allah cikin iko ne yanzu abin da muke jira, muna jiran a biya kuɗin April. To kaga wannan ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Wanda duk adda tunani ya je asibiti ya gani, ka je ka iske yan fensho, wani hawan jinin biyu ne. Na farko gratuity ya ka jira bai san da zai zo ba, na biyu batun pension, babu pension din. To yanzu ko kaga wanda ya samu kai ne cikin irin wannan hali, ciwon kai, zazzaɓi ya taso, ba abin da zai sai hawan jini, sai ka iske muka kwanci asibiti. In ba wanda Allah ya ma'arziki ya biya ya gane mu ya ba da dan taimako ya ce a sai ma magani ba, kai haƙƙin ka ma bai zo gare ka ba, ballantana iyalin ka su yi amfani da shi a samu abin da za a bi da taimako ga Allah, a bi da taimako ga al'umma, ka samu maganin da ka sha. To sai wasu likitoci asibiti ma da wani lokaci an ce dan fensho ne, sai su dinga dan tattaimakawa, saboda abin da suke cewa gobe mu ma nan mun kayo. Akwai likitocin da na sani wanda an bani labari an ce suna iyakacin su game da irin wannan taimakon. Allah ya saka musu da alheri. Wanda ma suke da hali, wanda ke da niyya su yi, in ba su yi ba yanzu, to ƙofa buɗe take su taimaka ma yan uwansu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake roƙo ga yan pension da kuma ainihin ita gwamnati da ta kula game da matsalolin da duk za ta fuskanta, to ta tsaya ta kwantar da hankali, ta diba abin da ka yiwuwa, kar ta ɗauki abin da bai yiwuwa. Domin an ce ruwan da na ba kashi, in ka ga wani hadari to shirin gyaran kaya ka kai, ba za ka jira ya zo ba. Saboda haka gwamnatin za ta zo, wajibinta ne ta tsaya ta ga cewa ta yi ma Allah aiki, ta ji tsoron Allah. Wanda Allah ba gwamnatin ba makwaɗaici ba ne, kuma mu ba mu taɓa tunanin Dauda zai sa zuciya ta ga kayan wani, domin tun da ta Zamfara bai bi da kwaban wani ba. Allah ya mai buɗi ne can ya bashi hanyar da yake cin abinci ne, har wasu bayan Allah sun wani da shi, addini ya ƙaru, yana taimakon addini. Don haka muna mai fata alheri, muna a sabon